الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun hadisin Riyadu Salihin wanda muke yi a kowane yammaci na ranar Alhamis. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka soma a satin da ya gabata, yau ma za mu ci gaba inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, muna karatu ne a cikin babi na huɗu, babin da ke magana dangane da abin da ya shahi al'amarin gaskiya. Kamar yadda mun ji ayoyi daga Alƙur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin sarki yake umurtan mu cewa mu yi ƙoƙari mu kasance masu gaskiya, ko mu zamanto tare da masu gaskiya, mu kiyaye gaskiya, mu dinga aikata nan babi. Idan ba mu biya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim, wani annabi daga cikin annabawa ya yi yaƙi, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata, bobi wanda ya sayi tumaki, au khalifatin, ko kuma wato taguwanni masu ciki, wa huwa yantaziru auladaha, yana jiran su haihi abin da ke cikin cikin su, ya ga abin da suka haifa. Yace shi ma kada ya bi ni. Faghaza, sai ya tafi wurin wannan yaƙin shi wannan annabin. Fadana min alƙarya, a lokacin da ya kusanci wannan alƙarya ɗin, alƙaryar da zai je ya yaƙi a cikinta, min alƙaryati, fadana min alƙaryati salatul asr, sai ya yi kusa ga wannan alƙarya ɗin a daidai lokacin sallar la'asar. A daidai lokacin sallar la'asar, daidai wannan lokacin ya isa wannan garin. Aw qariban min zalika, ko kuma kusa ga lokacin sallar la'asar. Faqala lishamsi, sai ya buɗe bakin shi ya ce ma rana, innaki ma'muratun wa ana ma'murun. Ke rana, umurtaki Allah madaukakin sarki yayi, umurni Allah ya baki, kina tafiya ne kan umurnin Allah madaukakin sarki. Wa ana ma'murun, ni ma annabin Allah ne, ina na zo ne in yi aiki bisa ga umarnin da Allah ya bani na in zo in yaƙi wannan alƙarya. Ya ce, Allahumma ihbisha alaina, ya Allah ka riƙe mana ranan nan kada ta faɗi har sai mun yi wannan yaƙin mun ƙare. Sai wannan addu'a. Fahubisat, yana yin wannan addu'a ko sai aka riƙe rana, rana ba ta faɗi ba. Hatta fataha Allahu alaihi, ya ci gaba da yaƙi har sai da Allah ya bashi nasara akan wannan, a cikin wannan yaƙin. Fa jama'al ghanaima, sai ya tara ganimomi, ganima, kayan yaƙi.
An kakkashe na kashewa, masu gudu sun gudu, an kwashe kayansu da sun ka zo da su tunkar annabin da sahabban shi, kayansu na yaƙi, su sulke da mi da takubba da mi da mi, an kwashe gaba ɗaya an tattara. Faja'at ya'ani annara lita'kulaha, sai ga wuta ta zo daga sama domin ta canya wannan ganima ɗin. Falam tat'amha, wutan na zuwa sai ta kicin wannan ganimar, bata ci ta ba. Faƙala, nan take sai shi wannan annabin yake cewa, inna fikum ghululan, lalle tabbas a cikinku akwai wanda yayi guluwi, ma'ana ya ɓoye wani abu cikin kayan da an ka tattara na ganima. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, don haka kowane mutum cikin kowace ƙabila a samu mutum guda ya zo ya yi mini ya yi musabuha da ni. An gane ko? Ƙabila ƙabila ne. Sai ce to kowace ƙabila a fidda jagoranta mutum guda ya zo ya yi musabuha da shi don a gano wani na ɓoye kayan nan na ganima. An gane? Falaziqat yadu rajulin biyadihi, ana cikin haka sai hannun wani mutum ya laƙe ga hannun wanga annabi. Ana cikin gaisa, a gaisa da wanga dan wanga kabila, hannun shi fita lafiya lau, a gaisa da wannan, da an ga kawo ga wani ana gaisa da shi sai hannun shi ya laƙe. Faƙala, sai shi wanga annabi ya ce, fi kumul gululu, cikin ku ne akwai wanda ya ɓoye, cikin ƙabila ku ne akwai wanda ya ɓoye wani abu daga cikin kayan ganima. Faltu bayi'ni qabilatuka, sabida ka tattara ƙabila ka gaba ɗaya, dukkanin ƙabila ka kowa ya mini mubaya'a, ma'ana kowa shi musabaha da ni. Falaziqat yadu rajulaini aw thalathatin biyadihi, shikenan ko an ka jera layi, wanga ya zo cikin ƙabila, wanga ya zo ya gaisa da shi hannun shi ya fita lafiya lau, wanga ya zo ya gaisa da shi hannunsa ya fita lafiya lau. Can wani na tahowa ana gaisa da shi sai hannun shi ya laƙe, wani shi ma na kawo nashi hannu a gaisa hannun shi ya laƙe, wani na kawo wa, ma'ana mutum biyu au thalathatin ko mutum uku suka laƙe ga hannun annabin. Faƙala, sai shi annabin ya ce, fi kumul gululu, cikinku ne akwai wanda wato ya yi gulul, ma'ana ya ɓoye wani abu cikin kayan yaƙi. Akwai bambanci tsakanin gululi da guluwi. Idan an ka ce gululi shine ɓoye wani abu cikin kayan yaƙi na ganima da an ka samu. Idan an ka ce guluwi kuma wuce gona da iri cikin ga inda Allah ya tsaishe ka sai ka wuce inda Allah ya tsaishe ka, ga inda manzon Allah ya ce ka tsaya sai ka wuce inda manzon Allah ya ce ka tsaya, to nan ka yi guluwi, ka wuce gona da iri. Shi a guluwi. Shi kuma gululi shine wanga da muke bayani akai ne. Faja'u bi ra'sin mithla ra'si baqaratin min adh-dhahabi, da aka kama su ɗinnan sai aka ce su zo da abin da suka ɓoye. Nan take sai ga su sun zo da wani kai kamar kwatankwacin girman kan shanuwa na zinari. Fawada'aha, sai shi annabi ya ansa ya azata cikin sauran abin da an ka tara na ganima. Faja'atin naru, nan take sai ga wuta ta zo, fa'akalatha, sai ta canye wannan abin da aka tara gaba ɗaya na ganima. Falam tahilla al-ghana'imu li ahadin qablana, sai yake cewa annabi yake cewa falam tahilla al-ghana'imu, wato ganima bata halatta ba li ahadin qablana, ga wani gabanin mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Thumma ahalla Allahu lana al-ghanaima, sannan bayan wucewa al'ummomin da suka gabata, mu al'umma annabi sai Allah ya halitta muna cin ganima. Lamma ra'a da'fana, a dalilin rauninmu da Allah Maɗaukakin sarki ya gani.
Wa ajazana, da kasawanmu, fa ahalla halana, sai Allah ya halitta muna cin ita ganimar. Muttafaqun alaihi, wannan hadithin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Nan malam yake cewa al-khalifatu, da aka ce al-khalifatu, wato bi fathil kha'i, ana karanta shi ne da wa kha'un fatha, al-mu'jama kha'un mai ɗigo, wa kasril lami, da kuma yin kasra ga lamun, sai a ce al-khalifatu. Jam'u khalifatin, wato jam'i ne na khalifa. Wahiyar naqatul hamila, ita ce taguwa mai ciki, ita ake kira al-khalifa. To jam'in su sai a ce al-khalifatu, wato jam'in taguwoyi masu cikuna. An gane? Na'am. To gabanin mu je kan hadisi na ƙarshe cikin babin, a gurguje abin da wannan hadisin yake karantar da mu, wannan hadisi mai girma da daraja. Na farko, wannan hadisin yana ƙara nuna mana irin wato mu'ujiza ta Allah Maɗaukakin sarki da ikon shi. Gaba kafin nan ma dai hadisin yana karantar da mu cewa ana son in mutum zai je shi aikin ibada, to ana so shi yi wannan aikin na ibada cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ba kana nan ba kana can ba. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata bi hadrati ta'amin, ko ba a yin sallah yayin da aka halarto da abinci, domin yayu kana sallah din, kana sallah sannan kuma kana tunanin abinci. An taɓa ba da wani labari, in abun ya inganta, cewa wa'yansu mutane ne suka je gona wurin noma. Da suka je gona wurin noma, sai abun nan, sai aka kawo musu hura. Da aka kawo musu hura su sha, sai suka ce a yanzu ku ga lokacin sallah yayi, za ku cewa kuma ku tsaya shan hura, sabida ka aje huran nan har sai an yi sallah. Aka zo ko aka aje hura domin a yi sallah, sai aka ɗauki hura aka kai can gaban liman an ka aje. To ana nan sai an ka zo an ka fara sallah. Ana cikin sallan nan kam kawai sai ga wani zakara ya to yana ƙiƙiriki. Sai zakara ya yi wurin hura. Da zakara ya yi wurin hura, sai can na kusa ga ladan sai ke ce zakara as as, yana korar zakara. Kan zakara ya kwaɓe hura, gashi ana jin yunwa. A'a, sai ladan ya ce kaf malam, ka ɓata sallah ka, sallah ka ta lalace, ka yi magana ana sallah. Kun ji wancan ya fara magana, kuma yanzu ga ladan shi ma ya magana ko? Sai na ɗayan ɓangaren ladan ya ce to Allah ku biyu duk baku da sallah. Kaga dai su ukun gaba ɗaya mi sallar ta rushe. Sai limai ya ce ba wai su ba, hakkai da kai magana duk sallar ku ta lalace. To duk da zan labarin ana bashe shi na nishaɗi, ban da tabbacin ingancin shi, amma dai me ake son a nuna? Abin da ake so a nuna, da sun yi haƙuri sun tsaya sun ci abincin ko kuma sun sha hurat sun natsu, to da za su yi sallar su cikin natsuwa. Zakara ko disko ya to yana yi, ba mai ce mai asko, sabida mi? Sabida babu abin da zai ɗaukan masu hankali a kai. To sabida haka ita aiki na ibada, bashi mallam bashi, aiki na ibada idan mutum zai yi shi ana so ya shi cikin natsuwa. To kaga shi yasa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fita yaƙi yana hana dukkan wani ango fita yaƙi tare da shi, yana cewa an gaye su yi zaman su, ba sai sun fita ba. Kaga ashe kenan wannan ana yin shi ne, irin wannan hukuncin an yi shi ne tun gabanin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za a fita yaƙi za a ce ango ya zauna gida. Kaga ango yana da matsayi, shi duk da yaƙi an ɗauke mishi ya tsaya shi taba amarya nishaɗi. An gane wannan da kyau ko? Abu na biyu da za mu fa'idanta cikin wannan hadithin shine cewa a Mu'jiza da girman mu'jiza ta Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yana iya yin abu ga yadda ya so, yadda ya so, kuma ba tare da wani ɗarɗar ko wani abun da zai je ya dawo ba. Yadda Allah ya so haka abu ke kasancewa. An gane? Shi ya sama ai a nan da annabin ya roƙi Allah ya ce, Allah ka riƙe muna rana kada ta faɗi, kuma sai an ka riƙe ranar ba ta faɗi ba har sai da sun kai yaƙi sun ka samu nasara, sannan an ka saki ranar ta ci gaba da tahiya har ta kai ga faɗuwa. Kaga wannan ya nuna girman mu'jiza da iko da ƙudura na Allah Maɗaukakin sarki. Haka kuma na daga cikin falala da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah ya halitta mana cin ganima. A je a yi yaƙi, idan aka yi yaƙi aka ci nasara, aka samu abin da an ka tarkato, za a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan ganimat yadda Allah ya umarce shi. Amma gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dukkanin abin da an ka tara na ganima ba a cinta, za a tara ta wuri guda sai wata wuta ta sauko ta canye wannan ganimar. Wannan wutar ba wai hasa ta su shi annabin ke yi ba na wannan zamanin, a Allah ka turo wannan wutar daga sama ta zo ta canye wannan ganimar, kuma da ta canye wannan ganimar da aka tara kuma sai ta koma ta shikenan. In an kai haka shi ya nuna cewa Allah ya karɓi wannan aikin nasu, aikin su yayi daidai. Amma in wutar ta zo bata ci ba, ya nuna cewa aikin akwai gyara. Shi yasa da an ka ɗauke wani abu daga ciki, ai kaga da wutar ta sauko bata ci ba, sai da an ka ɗauko wannan abun da an ka ɓoye an ka kawo, sannan sai wutar ta ci. Kaga wannan ya nuna cewa da tabbas an yi gaskiya. Kada ku manta muna magana ne babu mai magana akan gaskiya. To yanzu an yi abin ne bisa ga gaskiya, sai Allah ya karɓi aikin. An gane ko? Mu'jiza ta gaba, yayin da hannun waɗanda suka yi gululi ya kama laƙewa ga hannun wannan annabi. Wannan ya nuna girma da mu'jiza ta Allah, ta wadda Allah maɗaukin sarki yake ba annabawansa. An gane wannan da kyau ko? Haka kuma na daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu cewa shi Allah yana yin abu yadda ya so, sannan kuma yana yin abu yadda yake son abun ya gudana. Abu kowane irin al'amari yana gudana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son ya gudana. To kaɗan daga cikin ɗan abun da za mu ɗan iya ambata a ƙarshen wannan hadithin, sai mu cira ta zuwa ga hadithi na ƙarshe a cikin babin. Alhadith as-sadis, hadisi na shidda, an Abi Khalid, an karɓo daga Abi Khalid Hakim ibn Hizam, shine Hakim ɗan Hizam radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, albayyani bil khiyari, wato masu ciniki, masu saye da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. Fa'in sadaka, idan suka yi gaskiya a cikin kasuwancinsu, wa bayyana, suka yi bayyana abin da ke ciki na wannan abun da za a saye ko za a sayar, burika lahuma fi bai'ihima, za a sanya musu albarka a cikin cinikinsu. Wa in katama, idan kuma suka ɓoye, wa kadhaba, suka yi ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, za a kore, za a share albarkar kasuwancinsu. Muttafaqun alaihi, wannan hadithin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan hadisin na daga cikin abin da yake karantar da mu cewa idan za a yi saye da sayarwa ma ana so a yi gaskiya. Kai da za ka sayar da abu, ka yi gaskiya a cikinsa. A yana karantar da mu cewa yanzu ni in muna tare da kai nan, Sai ka ce ka saida mini wayar ka, misali, ka saida mini ita 10,000, ni kuma ni ce awo na saye, na yadda ka yadda. To in dai muna nan ban ɗaga ni ta ba ko kai baka ɗaga ka ta ba, ina iya cewa kai ba na 10,000 na na fasa sayan wayar ga, kuma ban saba ma Allah ba. Ko kuma kai ka ce kai an shi 10,000 ka na fasa sai da gaba ni wayata, kuma baka saba ma Allah ba, tunda ba mu riga mun ka rabu ba. Shi abin da hadisin yake nufi, idan muka yi saye da sayarwa, ni saye abu gare ka yanzu kana nan, ni ma ina nan, to in ban daga ba, in ko mun yi ni tare, matuƙar ɗaya bai ta yi rabu da ɗaya ba, muna nan tare, to wannan kowannenmu na da zaɓi. Ina da zaɓin in ce na wasa sai, kai kuma kana da zaɓin ka ce ka wasa sai da ni, in dai muna nan tare. Amma da zaran mun rabu na tahi can, ko da na sake dawowa, ai ciniki kuma ya riga ya tabbata, baka da aka ce ka wasa. Ina fatar mun fahimta. Amma in dai muna nan tare ba mu rabu ba tun lokacin da mun kai cinikin har zuwa wani tsawon lokaci ba mu rabu ba, to kowannen mu na iya cewa ya wasa. To yanzu misali kai na ka je kasuwa wurin yan yadi, yadi na mulmuli, sai ka ce a yanka maka yadi 5, ya jawo yadi ya yanka maka. Kana nan zaune cikin shagon sai ka ce kai malam an shi yadin kana wasa sayan yadin. Bayan ya riga ya yanka, to shi kuma ya al'amarin yake? Eh? Ko kuma misali ila bari mu ɗan dawo ƙasa-ƙasa, kwai da kwai ne ka kira mai kwai da kwai ya baka kwai da kwai, bayan ka ɗauki kwai da kwan ka ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, ƙwara uku, ka sa cikin roba ka fara ya mutsawa, ka ɗan yayyanka shi saɓanin yadda yake, sai ka ji ɗaya ka wasa saye. To yanzu ya za a yi? To ire-iren waɗannan abubuwa kaga a suna da su kuma nasu bagiri. An gane wannan nake ko? Amma dai saye da sayarwa matuƙar kuna nan ba ku rabu ba, to abun nan kai kana iya wasawa saidawa, shi kuma yana iya wasa sayi. Amma in anan ka canza shi bisa ga sigar da an ka sai san maka, to yanzu kan baka da damar ka ce ka wasa sai, saboda shi yanzu ka lala abu ne wanda an na amfani, har ka riga ka amfani da shi, babu yadda za a yi wani ya zo ya saye shi. Amma wani na iya ci ne, amma ya zo ya zauna ya saye shi bai iya saye ne. Kila in ba ya saye da manhaj sulhun ta kuma in ya ga abin nasu yanzu muku rigima. Ina fatar mun fahimta. Allah ya shirye da mu. Saboda haka masu saye da sayarwa suna da zaɓi matuƙar wato ba su rabu ba. Na'am.
A tambaya ta ana, in mutum ya sai dabba.
Na'am.
Sai an kai ciniki ba da kuɗi.
Na'am.
Sai ya ce aje mishi dabba zai ɗan shiga kasuwa ya ƙara biyu wata dabba.
Eh.
To ya tafi kenan sai ya dawo, ko da ya dawo sai mai ita ce ya fasa. To shi kuma ya hukunci tun da ka bar kayan da ka sayi, kai ne ko kun ka rabu?
Wacce ya wasa, wanda ya saye ce ya wasa ko kuma
Wanda ya sai su a ce ya fasa.
Wanda ya sai so ya ce ya wasa, bai da hujjar cewa ya wasa tun da yanzu kun rabu. Ai kun rabu. Ka ban mai ka ce to shikenan bari in tai in dawo. Ko cikin kasuwar katte ko ina ba ku dai tare, kun dai rabu. Don haka kasuwanci ya tabbata, ciniki ya tabbata. Kun gane? Malam ya tafarraka, annabi ya ce to yanzu tun da kun rabu ciniki ya yi mi? Ya tabbata. Don haka yi jayayya da shi ko ina lalle ya baka kayan ka, ciniki ya riga ya faɗa. Amma da baka rabun ba, baka taimaka ka tai kaza, baka ɗaga ba, kana nan. Ya ce kai malam an shi kuɗin ka na wasa nan, sai ka an shi kuɗin ka shikenan ka biɗi wata. Gari da yawa an ce maye bai cin kan shi ko? Na'am. So wannan kenan, Allah madaukin sarki ya gafarta mana ya samu dace. Abu na biyu a cikin wannan hadisin, annabi ya ce fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya, wa bayyana, suka bayyana abun da ke tattar da wannan abun da za a saye, burika lahuma fi bai'ihima, za a sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. To abun da ake nufi, akwai bambanci tsakanin gaskiya da kuma bayyanawa. Menene gaskiya? Abun da a gaskiya shine ka faɗa ma mutum cewa abin ga tabbas ka ji yadda yake. Misali waya ce, in hidda waya in ce eh ga wannan wayan na saida maka, kai kuma ka ce ka sayi, nawa mu yi ciniki, ka aminta ka aminta.
Na faɗa ma gaskiyar wayan nan ta gaskiya ce, babu wani lunge-lunge a ciki, ba ta wata haramtacciyar hanya ta zo ba, ta gaskiya ce. An gane? Abinda a kuma bayyanawa ciki, in tana da wani aibi a cikinta, sai in faɗa maka in ce to sai dai matsala guda, ba ta riƙon caji, ko kuma kana cikin aiki da ta da ta yi zahi za ta iya ɗaukewa, ko kuma a'a kyamarar ta wata ran ta yi da kyau, wata ran ba ta yi da kyau, ko kuma a baturinta kumburewa yake yi, ko kuma a tana saurin kashe batir. Duk dai wani aibi da take da shi, ma'ana in tana da wani aibi in yi maka bayani kan wannan aibin, shi awwa bayyana. Kaga yanzu na faɗa maka, to yanzu na faɗa maka gaskiyarta, kuma na faɗa maka ga aibin da take tattare da shi. Don haka wannan kasuwanci in mun ka yi, Allah Maɗaukakin sarki zai sa mai albarka. In kai ka gamsu da yadda na yi ma bayani ka sayi, to shi kenan Allah zai sa ma kasuwancin namu albarka. Amma in na san tana da ɗaya daga cikin aibubukan da ni lisawa, sai na ɓoye ban yi bayanin su ba, na san da su ni ɓoye ban yi bayanin su ba, to shi kenan kuma yanzu Allah zai kore albarka cikin kasuwancin, saboda ban yi gaskiya ba, ban bayyana aibin da ke ciki ba. Kun fahimta tsakanin gaskiya da kuma bayyanawa? Yawwa. Idan kuma nan kuma da aka ce wa in katama, idan suka ɓoye, wa kadhaba, suka yi ƙarya, ba muhiqat barakatu bai'ihima, za a kore albarkar da ke cikin kasuwancin. To shikenan sai na anshi wannan, sai ni zo sai da maka waya, sai ni ce maka wayan nan ba ta da wata matsala komi, tare na na san tana da matsala. Kila ma wayar ba ta gaskiya ba ce, kila ba ta ingantacciyar hanya ta shigo ba, an gane? Kila ma wani masallacin ko wani wurin aka je aka sato ta, shi kuma wanda ya sai ta kila dan wurin na, idan ya te can da ita yana kuriwa za a wane ne barawo. Kaga ba ta biyo ta ingantacciyar hanya ba, yanzu ni na ma shiga cikin cutar da shi, an tuhume shi da sata, alhali ba shi yayi ba, shi kasuwa je sai. An gane na farko? Wa katama ɗin nan, in katama, idan kuma ya ɓoye aibin da ke cikinta, tana da aibi ya ɓoye bai haɗi ba, shi ma yanzu ya cuce shi. An gane? Don haka za a kore albarkar wannan kasuwancin. Kun fahimta? Na'am. Amma da zai mai bayani ya ce mai to kaji kaji yadda abin ga yake, ko kuma misali bayan ya saida mai wayat ko ya saida mai abun da zai sai san mai, kila mota ce, kila mashin ne, shi iya tsakani ne da Allah ya saida mai, shi bai san yana da abu kaza ba. Bayan ya saida mai abun ya je kila ya fara aiki da shi, ya ga wannan abun shi wanda ya sayi. To yanzu bai kai da ka sai san mai baka da laifi, don tsakaninka da Allah baka san tana da wannan aibin ba. Don haka kenan in abu ne wanda ya kamata ka yi bincike ne ciki da waje kafin ka sayar, to lallai ya ƙoƙari ka yi bincike ne ciki da waje kafin ka sayar, domin ka kukuta kuma domin kasuwancinka Allah ya sa mai albarka. Ta yadda in mai sai ya zo za ka yi mai bayanin tsakani da Allah yadda ka san yadda abinka yake. Don haka abun da ya biyo bayan abun da kai ma baka sani ba, Allah bai kama ka da laifi kan wannan. Wallahu ta'ala alam. Ina fatar an fahimci wannan. Saboda haka shi sha'ani na kasuwanci sha'ani ne wanda ake so kada a zalunci kowane ɓangare, kada a zalunci mai saye, kada kuma a zalunci wanda zai saidawa. An gane? Yau wala darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa, haka al'amarin kasuwanci yake. Kuma kasuwanci sai ka yadda kai da zaka saida min, ka yadda zaka saida min, ni da zan saye na yadda zan saye a yadda zaka saida, to wannan shi a kasuwanci kuma shi abin da ya tabbatu. Amma baka yadda zaka sai san min kaza daidai gwargwadon kuɗi kaza ba, ni kuma na ansa ɗaya na ce haka nan zan baka, kasuwanci bai tabbata ba. Saboda mi? Baka yadda ba kai da zaka saida, za a yi ni da zan saida in ce ƙwace ne ma kenan. An gane? Don haka shi sha'ani na kasuwanci dole sai an samu yarda ta ɓangare guda biyu, yardar wanda zai saidawa Da kuma yardar wanda zai sai. Ya muke da lokaci? Sabida haka a
A tunda an ce idan ka siye shi ya sai sama kun karabu, ciniki ya riga ya kullu.
Na'am.
To kuma sai zama ya ɓoye ma aibi ga wannan wayar, sai ka je sai ka ga wata matsala. To aibi yana tadda ciniki ko kuma ciniki ya riga ya kullu duba da hadisi?
Wannan yake tambaya cewa idan mutum ya sai san maka da waya ko wani abu wanda kana iya ganin aibi ne, kuma shi ya kamata a ce ya san aibin shi kafin ya sai dan maka, sai ka je ka ga aibi ga wannan abin bayan kun rabu, tunda an ce kuna da zaɓi in ba ku rabu ba, to yanzu kun rabu sai ka ga aibi, to kaga kai tun kahin ku rabu za ka fara tambaya ce, akwai tana da matsalar kaza, tana da matsalar kaza, tana da matsalar kaza. In ya ce maka duka babu, kaga yanzu ya maka mi, kuma kila ya san da akwai su, ya ce maka babu, kana zuwa sai ka gani, ko kuma ka tsaya tun nan ka bincike ta. Duk abubuwan da ka tambaye shi, tsaya tun nan ka bincike ta. In wanda bai bincikuwa nan ne, kamar na caji kila ko zahin waya ana aiki da sauransu, in ɓangaren waya ne wanda ba ka iya tantance sun, sai ka ce to zan tahi da wayar ga, in ni ga kaza ko kaza zan dawo maka. Yanzu ka kunsa sharaɗi. Don haka don magance waccan matsala, kahin ka ɗaga, in akwai sauran abin da baka yi da gamsuwa da natsuwa da shi ba, to wani abin da kai san min zan je in binciki kaza da kaza da kaza. Don haka in na ce ni bincika ni ga akwai matsalolin nan zan dawo, in kuma babu cinikin mu ya tabbata. Ya yadda da haka awo ya da kai ma ka yadda, to shikenan yanzu ka koyin cinikin ku akan sharadi. In baka ga wancan abubuwa ba, ciniki ya haɗa. In kuma ka gansu, kaga ciniki ya tashi. Gan fahimta? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Abinda muka karanta ya zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda mun ka kuskure saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike, Allah maɗaukin sarki ya gafarta muna, ka yafe muna, ka share a cikin ayyukanmu. Kuma insha Allah ta'ala ci gaba da wannan karatun sai wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, sai mu tashi babi na biyar, babul muraqaba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.